تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أنواع مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Nasrul Islam, wanda aka fi sani da masallacin Santa, a wannan unguwa na Kurmin Mashi a wannan gari na Kaduna. Yau muna 22 ga watan Zulqa'ada bayan hijiran manzon Allah, 21 ga watan Zulqa'ada bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1438, daidai da 13 ga watan 8 sana. To, ni dai abin na wata ayya mutu. 14 ga watan 8 ko shekara ta 2017. Fita haƙuri, ba aikin albashi nake ba, kila shi yasa. A wannan shine haduwanmu na biyu, ko mu ce majalisinmu na biyu a wannan masallaci da muke karanta wannan littafi mai suna Waja'atul Ashr, littafin da ke magana akan kwanaki 10 farkon watan Zulhijja, wani ɓangare na hukunce-hukunce da ladubba da kuma ibadu wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar kuma ya aikata shi da kansa a cikin waɗannan kwanaki, wanda muke fatan mu ma mu kamanta, da fatan cewa Allah ta'ala ya sanya a ƙarshen rayuwarmu, ranar haɗuwarmu da mahalicinmu, a ce da mu inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya sa muna cikin wanda za a gaya musu wannan magana. To, ban yi alama a darasinmu na ƙarshe da muka yi ba, sai dai an tabbatar min da cewa a za mu tashi a gaba da malam ke cewa salisuha, abu na uku. An ce mun yi nan, tabbas yana ciki. Ina ganin bari mu faro daga nan dan mu samu abin da kila yake da kyau mu fahimta, wanda malam ke magana ƙarƙashin yana nuna mana muhimmancin tuba. Idan ba ku manta ba, mun fara magana akan menene abin da ya kamata mutum musulmi ya fara fuskantar waɗannan kwanaki da su. Abu na farko shine ce mu fara fuskantar kwanakin nan da tuba da komawa zuwa ga Allah. Dan ya nuna mana muhimmancin tuban, shine ya fara kawo mana illa da aibu wanda saɓon Allah yake ma ɗan adam musulmi. To, daga cikin aibubbukan da saɓon Allah ke haifar ma mutum shine ya kawo abu na uku, ya ce salisuha, abu na uku, zulmatun. Duk mai saɓon Allah zai rinka jin wani duhu a zuciyarsa wanda yake ji hafi kalbi, zai rinka jin sa a zuciyarsa hakikatan. Duk mai saɓon Allah, Allah bai bashi natsuwa a zuciyarsa. Ko da kana ganin kai kamar a natsa yake, da za ka tattauna da shi ya amayar ma da abin da ke ransa, za ka tabbatar da cewa akwai wani kunci da damuwa da rashin jin daɗi da duk mutumin da ke rayuwa cikin saɓon Allah yake ji. Allah subhanahu ta'ala yana cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk mutumin da ya kauda kai ga Alqur'ani, ya kauda kai ga ambatan Allah da wa'azi da kiransa zuwa ga Allah da ake yi, yana kangarewa bai aiki da su, sai Allah ta'ala ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, tabbas mutum yana da wata rayuwa ta kunci da zai yi a gidan duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, sannan alqiyama ta zo Allah zai saci mutum makaho. To kun ga nan muhallu shaci, Allah ya ce zai rayuwa ta kunci a duniya. Ka san cewa ko ba a gaya ma ba, duk mai zunubi yana cikin kunci, tunda Allah da yafi kowa sanin dan adam shine ya faɗi wannan magana. Ya hussu biha, mutum zai rinka jin wannan da bakin cikin da duhu a zuciyarsa, kama ya hussu bi zulmatil laylil bahim, kaman yanda ake iya gane dare wanda yake mai duhu, idan la hamma, idan duhun ya tsanani. Ina ga mun yi wannan ajiya. Qala Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara rayuwa yarda a gare shi, ya ce inna lil hasanatu diya'an, lalle kyawawan ayyuka, idan mutum yana aikata ayyuka masu kyau na lada, akwai wani haske da Allah kan sanya masa fil wajhi, a fuskansa.
Wa nuran fil qalbi, da kuma wani haske da Allah ke sa ma mutum a zuciya ya ji natsuwa da kwanciyar hankali. Wasi'atan fil rizqi, sannan Allah madaukakin sarki yakan yalwata ma mutum arzikinsa idan yana bin Allah. Wa quwwatan fil badni, sannan idan mutum yana ƙoƙarin bin Allah, Allah kan bashi ƙarfi na jiki. Wa muhabbatan, sannan Allah yakan sanya soyayyen mutum fi qulubil khalqi, a cikin zukatan mutane. Duk wanda yake riko da Allah da gaske, to mutanen kirki sukan so shi so ta gaskiya. Daga nan sai ya ce wa inna lil sayyi'a, haka nan munanan ayyuka, zunubai da kuke gani jama'a, suna da sawajan fil wajhi, wani duhu da suke sa mutum a fuskansa. Ko da ko balarabe ne, sai kaga da an faɗi wani sai ka ji baka ƙaunar shi. Yanzu misali a ce Fir'auna, in an ce Fir'auna a fuskan halitta ta dan adantaka mummuna ne, bakin fata ne, dan Afirka irin mu, amma kai kana jin wani soyayyar shi a ranka? Baka ji da ɗai kana tausaya mishi, da ɗai baka ji kana ƙaunar shi, kuma da an faɗe shi sai ka ji kai kaito, ina ma dai da ba haka ba. To wannan duk mai saban Allah abin da ke janyo masa kenan. Wa zulmatan fil qalbi, sannan yakan sa mutum wani duhu a zuciyarsa. Wa wahnan fil badni, kuma ya sa mutum rauni hatta na jiki. Wa naqsan fil rizq, sannan saban Allah yana tauye arzikin mutum. Wallahi duk inda mutum ke da dukiya ko wani arziki da yake gani, idan ya jimri saba ma Allah, duk sai Allah ya ƙwace wannan arziki. Ni'ima ɗaya ce Allah ke ba mutum wanda baya ƙwace ta sai sun haɗu da shi, shine ilimi. Ilimi ne kaɗai duk yanda mutum zai tsula da shi, Allah kan iya mai talala mai kamar sake. Amma shi ma kamun da Allah zai ma mutum a kan shi idan bai abin da ya kamata da shi yana da tsanani. Amma dai Allah zai ƙwace shi. Kaji an ce wani da hamshakin malami ne, nika furhumin jahili ne, bai yi. Sai da kan iya cewa wani da hamshakin mai kuɗi ne, amma yanzu babu kuɗi. Wani da shine shugaban kaza, yanzu kuma foma ne, ba shi ba ne. Mun fahimci wannan ko? Amma shi ilimi, Allah ni'imar ilimi ya wuce nan. To shi yasa duk wanda yayi aiki da shi yafi kowa samun daraja, wallazina utul ilma darajati. Haka nan wanda kuma ya fi saba ma Allah da shi, shi ma azaban shi tafi na kowa kuma. Allah ka tsare mu dan tsarkin sunayenka. Wa bugdatan fil qulubil khalq, sannan saban Allah na sa mutane su ki mutum. Rabi'aha, abu na huɗu daga cikin abubuwan da zunubai ke haifar ma bawa shine annal ma'siyata, saban Allah da kuke gani ƴan uwa musulmi, sababin wani dalili ne li hawanil abdi, wanda suke janyo ma bawa kaskanci. Duk mai saban Allah duk ƙarfin shi wata rana ta zama kaskantacce ala rabbihi, a wurin ubangijinsa, wa suqutihi, da faduwan daraja, min ainihi, a wurin Allah. Qala al-Hasan al-Basri, duk mun yi nan a fahimta ta, sai dai ban san ko a nan masallacin ba ne dan muna karanta shi da mutane da yawa. Shi gaba ne ko? O, na shida za a tashi? To ai ga na shidan kwashen tsallake liman. To mu tsallaka ko dai mu je mu same shi a haka? To shi kenan. Al-Hasan al-Basri Allah ya masa rahama yake cewa hanu alaihi fa asawhu, ai sun kas mutane sun zama kaskantattu ne a wurin Allah, sai yasa Allah ya bar su suke saba mishi. Duk wanda kaga Allah ya bar shi yana saban sa, yana saba ma Allah, to bai da kima ne dama a wurin Allah. Walau azuhu, inda a ce sun samu kima da daraja a wurin Allah, la'asamahum, da Allah ya katange su bai ba su sun saba mishi ba. Saboda duk bawan Allah in yau kai ma Allah biyayya ɗaya, sai ya toshe maka hanyoyin halaka da yawa. In gobe ka ƙara wata, sai ya ƙara rufe maka wasu, har sai ka zo kusa da shi ya ƙaunace ka. Ina fata mun fahimci wannan. In ko mutum bai da kima a wurin Allah, to sai Allah bashe ta zunubi har yana ganin zunubin ma ba komai ba ne a idansa. Wannan alama ce ta fushin Allah, Allah ka tsare mu. Wa idha hana al-abdu ala Allah lam yukrimhu ahad, idan ko mutum ya zanto kaskantacce a wurin Allah, to babu wanda ya sai mai da wannan mutumin mai daraja. Qala Allah kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa wa man yuhinillahu, dukkan wanda Allah ya kaskantar da shi, fama lahu min mukrim, ba shi da wani wanda ya isa ya ɗaukaka darajar shi ya mai da shi wani mutum mai karamci. Wa in azamahumun nasu, ko da ko mutane suna girmama wannan mutumin wanda shi Allah bai ɗauke shi bakin komai ba fi zahir a fili, dan su mutane ba ruwansu, in dai zaka ba su abin da ransu ke so to shikenan, la'allana nattabi'u saharata ne in kanu humul ghalibun. Kun ga ko da aka zo kwamawa da Annabi Musa da Fir'auna, cewa suka yi kila In Fir'auna ya nasara to za mu bi shi, in Annabi Musa ya nasara to za mu bi shi. Ka ji kwaɗayayyu kenan. Wannan ba ɗabi'ar musulmi na ƙwarai ba ne. Musulmi na ƙwarai yana tsayuwa ne inda gaskiya take, da daɗi ko babu daɗi. Sannan kuma daga ciki, duk wanda ya tsaya kan gaskiya, Allah na taimakon shi. A Hausa kaɗai za ka ji in an kamo mutum ye ba daidai ba za a kunta, sai a ce da shi ƙaryanka ya me ya ƙare. Amma ka ta ganin an kamo mutum an ce gaskiyarsa ta ƙare? A'a, sai dai ka ji an ce rana ba ta ƙarya, sai dai me diyar mene uwar ɗiya ta ji kunya. To kaga gaskiya kenan tana da wannan ɗabi'a. Ko da an ga mutane na girmama wani wanda ke saban Allah, to a wurin Allah dai shi ba bakin komai yake ba. Domin mutane wasu suna girmama mutane, in ji malai ce, li hajatihim, saboda neman biyan bukatunsu, ilaihim, a wurin waɗanda suke girmamawa, duk da ba mutanen kirki ba ne. Au khawfan, ko kuma wasu zaka ga su sun taru suna girmama mutanen da ba a wurin Allah ba bakin komai suke ba, suna girmama su ne ba dan komai ba sai min sharrihim, saboda tsoron sharrin su. Wani in ya maka maka sharri sai ka je duniyar ma sai maka kaɗan. To wasu mutane sai ta girmama mutane suna bin su saboda tsoron sharri irin wannan. Fahum fi qulubihim, alhalin su masu girmama sun san waɗannan wanda suke girmamawan ahqaru shay'in wa ahwanuhu, su ne mafiya kaskancin abu da walakantuwa a ransu, su da kansu sun sani. Haka ce mai kai wani da kuke ta kaza, sai ce kai dai ko a bar kaza cikin gashinta, ai mun ma bayanin wanan nan, mu dai muka san da me muke tare. Amma me yasa to kake bin shi a tunda sai ce albashi na na hannun shi, da zan aurar da yata shi yayi mun kaza, da zan kaza shi yayi kaza, shi yasa kawai kai dai kawai albasa ba ta halin ruwa ba, kawai kai dai mu ci gaba. To haka mutane suke. Kuma ka zauna da mutanen da za su gaya maka gaskiya shine zaman lafiyar ka duniya. Ka zauna da mutanen da za su so ka dan Allah, su gaya ma kuskuren ka dan Allah, waɗannan su ne alaman mutanen da za su kai ka zuwa ga nasara. To amma yawanci yanzu mu ba haka zaka tadda mu ba, Allah zai ba mu ikon gyarawa. Khamisaha, abu na biyar, annal abda, daga cikin abinda zunubai ke haifarwa, annal abda, dukkan mutumin da bawa, la yazalu yartakibu dhanba, mutum bai gushewa yana aikata zunubi, hatta ya kuna alaihi, har sai ya koma yana walakanta wannan laifin da yake yi, har sai ya rinka ɗaukar laifin ba bakin komai ba. Muna zuwa gidan yari muna karantar da wanda suke fursunoni na gidan yari. Idan muna tattauna da su mukan ji wani zaka ga dilan ƙwayoyi ne da kayan maye yasa aka kawo shi. In ka ji daga yadda ya fara sana'ar a hankali a hankali, ba zai tsammanin za ta kai shi da ta kai shi ba. Wani zaka ga kashe rai yayi, ya kashe rayuka sun fi a ƙirga. A hankali a hankali ya fara koyan wannan aikin na kisa har ta kai shi inda ta kai shi. To shine in mutum na saban Allah, da sannu zai wayi gari yana ganin laifin ma da da'a duk ɗaya ne a wurin shi. Wa yusgaru fi qalbihi, sai mutum da yana ganin laifi ba wani abu ba ne, ƙarami ne ma a zuciyarsa. Wa zalika alamatul halak, irin wannan ko alama ce ta halaka. Duk mutumin da ke saba ma Allah bai jin damuwa a rai, bai ganin ma yayi laifi, to wannan alama ce ta mutum ya halaka. Fa inna dhanba, domin shi zunubi, kullama sagura, duk lokacin da aka yake kake ganin shi ƙarami, fi anil abdi, a idan bawa, azama inda Allah, to lokaci ke ƙara girma a wurin Allah. Domin duk sanda bawa ke wulaƙanta zunubi, a lokaci ke ƙara fusata Allah. Ka duba ka gani, ka haifi da ka raine shi ya taso, cin shi kai, shan shi kai, suturan shi kai, makarantar shi kai, lafiyarsa kai, matsuguninsa kai, ka sa shi ya kima da'a, ya kake ji a ranka? Akwai damuwa. To ina ga Allah, shi yi halittan ba haihuwa yayi ba. Komai nashin ya ce a nan a ƙi, kuma abin da ya ce a yin ma a rinka ɗaukar ba bakin komai ba ne shi. Kai ka san ya cancanci Allah ya fushi. Ballantana mutum ya zo ya rinka bayyana laifi yana alfahari da laifin, wannan kuma alama ce ta Allah ba zai yafe ma mutum ba. Da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Dukkan al'ummata ta cancanci Allah ya iya yafe mata laifi idan ta yi shi, amma banda masu bayyana laifi. Duk wanda kuka ga yana laifi yana bayyanawa, yana alfahari, yana tunƙaho da laifi, to da nassin hadisin annabi wannan mutum bai cancanci Allah ya yafe mishi. Allah ka tsare mu, ka tsare mu dan tsarkin sunayenka, ka kare mana zuriyarmu. Wa qad zakara al-Bukhari, Imam al-Bukhari Allah ya masa rahama ya ambata fi sahihihi, a cikin ingantaccen littafinsa, An Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, kala ya ce innal mu'mina, shi mumini, yara zanbuhu, yana ganin zunubinsa, in ya aikata zunubi yakan ga laifinsa, ka annaha fi asli jabal, kai ka ce shi yana zaune ne a ƙasan wani dutse, ga makeken dutse nan a saman kansa. Mumini na ganin zunubinsa kamar dutse ne a saman kanshi. Ya khafu an yaqa alaihi, yana tsoron kada ya aikata wani laifi wannan dutsen ya rikito ya danne shi. Kuma in ka kimanta kaman haka ne, tunda Ubangijinmu yana ganin duk abin da muke yi. Wa innal fajira, mutumin ko da yake fajiri mara tsoron Allah, yara zunubahu, yana ganin zunubansa ne, ka zubabin, kaman wani kuda, waqa ala anfihi, wanda ya zo ya tsaya akan hancinsa, faqala biha bihi hakada, sai ya haka da hannunsa ya kore shi kamar yadda ake kore kuda ko kwaron ya zo maka kan hanci. Shi wanda yake ba mumini ba kawai yake ga ai zunubin ba komai ba ne, kawai nan da nan zai aikata. Fatsara, sai wannan kuɗin ya tashi ya gudu, shi yana ga kawai zunubi ba bakin komai ba ne. Ibrahim bin Adham ɗaya ne daga cikin magabata. Wani mutum ya zo ya same shi yake cewa da shi, ya Aba Ishaq, ya kai baban Ishaq, an bani labari cewa kai ne mutumin da zan zo kai min nasiha zuciyata ta shiryu daga zunuban da nake aikatawa, domin ni nan da kake gani na babu wani zunubi a gidan duniya duk girman shi wanda ba zan iya aikata shi ba. Haka ya faɗa ne, ya ce duk wani zunubi wallahi ku ne kuke ganin shi babba, ni ba irin zunubin da ba zan iya yi ba. Amma an ce wai, haka ya ce mishi, wai an ce kai in kai min nasiha kila zan iya shiryuwa, ko za ka yi min nasiha ko zuciyata ta gyaru. Maganan farko ya ce ba ni ke shiryawa ba, Allah ke shiryawa. Kun ga tun a nan ya gama da zuciyar. Yace amma dai abu ɗaya abin da nake so da kai, duk irin zunubin da kake ba sai ka gaya mun ba, ka je kai ta aikata zunubin in dai zaka kiyaye abubuwa guda biyar. Yace in ce da kai babu zunubin da ba zan iya aikatawa ba, ka ce da ni in je in yi abu biyar kadai za su. Yace eh, in dai zaka kiyaye abu biyar ka je kai duk zunubin da ka so. Yace idan na kiyaye su na je gaban Allah ranar alkiyama, Allah ya tsaida ni zai mun hukunci, zan ce kai ka ce kai ka sa ni. Sai ya ce eh, in mun je gaban Allah ka ce ni na sa ka, in dai ka kiyaye abu biyar. Ya ce an gama, menene su? Ya ce abu na farko, duk sanda ka tashi za ka aikata zunubi ka je inda Allah ba zai ganka ba. Sai ya turus, ya ce in je inda Allah ba zai ganni ba? To ai Allah da kanshi ya ce innahu sami'un alim, Allah yana ji, a sami'ul basir, yana ji yana gani. Ina ne zan je inda Allah ba zai gani ba? Ce kai za ka je ka nemo, tunda kai ka dage sai ka yi zunubi. Yace ka je inda ba zai ganka ba. Yace inda ba zai ganni ba. Yace kai, ban san wannan wurin ba. Yace to in ko ba ka iya cika sharadi na farko ba, sai dai na biyu. Yace a faɗi na biyu, na san ko me ba ta kai wannan tsanani ba. Yace to duk in zaka saba ma Allah kar ka kuskura ka ci daga arzikin shi, kar ka sha ruwan da shi ya halitta, kar ka ci tsirran da shi ya tsiro da su, kar ka ci wani abu wanda Allah ne ya samar da wannan abu. Sai ce ai mutuwa kenan. Ce a'a. Yace ba haka ba, ka dai gwada. Yace gaskiya ba zai yiwu ba, in dai zan haka to mutuwa zan yi. Yace to in har wannan ba zai yiwu ba, sai dai ka zaɓi abu na uku kenan. Yace to na ukun dai na san kowanne ne shi zai yiwu. Yace to in ka tashi sabo ka je ƙasan da ba ta Allah ba, ka je ka nemi ƙasan da ba Allah ya halicce ta ba, sai ka saba ma Allah a can. Amma baya yiwuwa yana ganin ka dan rashin kunya ka saba mishi, kana cin arzikinsa kuma ka saba mishi, kuma ka rayu a ƙasan da ke halitta, kai tsammanin za ku wanye lafiya, kar kai tsammanin haka. Sai ya ce to abu uku kenan an gama. Ya ce a da sauran biyu. Ya ce menene na huɗu? Ya ce na huɗu shine yana ganin ka ka saba mai a ƙasan shi, arzikin shi, akwai ranar da zai ce mala'iku khuzuhu fagulluhu, ku kama shi ku taho min da ran shi. Kar ka yadda ka bi su, ka tanaji ƙarfi na bala'i da za ka yi faɗa da mala'iku, kar ka yadda ka mutu, don haɗuwanku ba za ta yi kyau ba. Malami ne ke magana, dole ka ji abin kamar wahayi, saboda dama daga cikin hasken Alkur'ani maganganun su ke fitowa. Yace kar ka yadda ka mutu, ka tanaji ƙarfin da za ka yi faɗa da mala'ikun nan. Yace wa zai saurare ni waɗanda sun fi ni ƙarfi? Yace to wallahi Sharaɗi na biyar kaɗai shine ka tuban mu Allah. Yace wallahi yanzu yanzu ma ba sai an jima. Yace yanzu ne, bala walakin ana. Yace yanzu ne ma lokacin tuban, kar ka rage kar ka ƙara, ai an gama. Dalilin tuban shi kenan ya zama kuma mutumin kirki. To mu ma yanzu duk sai mu tattaru mu je, tunda mun san mun saba ma Allah kuma ya gan mu kuma a daga ƙasan shi, kuma mun san mutuwa dole za ta riske mu ba makawa, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. To hanya ta ƙarshe shine abin da malam ya faɗa a nan, mu je mu tuban mu Allah. Tuba shine kadai abin da zai sa munanan ayyukanka a mai da su lada kuma a baka su kyauta. Ba abin da ke sa a yi mutum wannan sai tuba. Allah ka ba mu ikon tuba. Abu na shida daga cikin barnan da zunubai suke mabawa shine annal ma'siyata, saban Allah, turisu zilla, tana haifar ma mai yin sa da kaskanci, wala budda, kuma ba makawa duk bai saba ma Allah wata rana sai ya kaskanta. Fa innal izza, domin ita ɗaukaka da buwaya, kullul izz, dukkan ɗaukaka da buwaya idan kana neman ta, fi ta'atillahi azza wa jalla, yana cikin yi ma Allah biyayya sau da kafa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki da kansa yake cewa man kana yuridu al'izzata, duk wanda ke neman girma da ɗaukaka da buwaya, falillahi al'izzatu jami'a, dukkan ɗaukaka da buwaya suna wurin Allah. Ai abin da ake nufi in ji malam, falyutalibuha, mutum ya je ya nemi ɗaukaka da girmansa bi ta'atillahi, ta hanyar yi ma Allah da'a. Idan kana jin Allah, jinka ma fa Allah ne zai kare jinka, ganinka Allah zai kare ganinka, komai naka Allah zai kare shi. Ƴaƴanka da ka haifa ma sai Allah ya ba su cikakkiyan kariya fiye da ka buɗe musu wani account, foreign account, ka sai musu kadarori. Wallahi tallahi duk ba zai hana su talauci ba in dai ba Allah aka bi ba. Mun fahimci wannan ko? In kana so ƴaƴanka su zama na ƙwarai a bayanka, Allah ya tsare maka su, ya ba su kariyan da kai da kanka an barka a raye ba za ka iya ba su ba, to kai ƙoƙari ka zama na Allah. Ba ni na faɗa ba, ku karanta suratul Kahfi, Issa Annabi Musa da Khadir, wanda Allah da kanshi ya kawo. Ya Allah ya faɗa mana lokacin da Annabi Musa suke tafiya da Khadiru, ai sun cimma wata katanga za ta faɗi ko? Sai ya ce ma Annabi Musa, tare min katangan nan mu kare ta kar ta faɗi. Annabi Musa ya ce da ka so da kaza kaza. Lokacin da ya zo yake bashi amsan dalilin da yasa yake su kare wannan katangan kar ta faɗi, me ya ce mishi? Fa ammal jidaru fa kanat li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Shine muhalli shahid. Yace wannan katangar da nace ka riƙe min mu gyara ta kar ta faɗi, ƙarƙashin katangar dukiya ne ma ɗuɗɗukin dukiya a ƙasanta, kuma na ce ka riƙe ne kar ta faɗi saboda dukiyar na marayu ne su biyu, ba su yi ƙarfi ba, in katangar ta faɗi za a yi waso su a kwashe musu dukiya ka su tashi a walaƙance a galabaice. Amma tun da mahaifinsu ya zama mutumin kirki, sai Allah ya ce mu gyara katangar, in sun girma Allah zai nuna musu inda arziki yake su amfana da shi. Me yasa Allah ya ba su wannan kariyan bayan mahaifinsu ya rasu? Baban mutumin kirki ne. Allah ya ce wa kana abuhuma saliha. To wannan ya faru a lokacin Annabi Musa ne. Me yasa aka kawo cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ake karantar da mu? Saboda mu gane in za mu zama mutanen ƙwarai Allah zai ba zuriyar mu kariya. Shine abin da Allah ke so mu gane. Ina fata mun fahimci wannan. To shine abin da malai ya kawo a nan, yake cewa mutum in yana neman ɗaukaka to ya nema a wurin Allah, fa innahu la yajiduha, domin ba inda mutum ke iya samun ɗaukaka illa fi ta'atihi, sai in yi ma Allah da'a ne. Wa kana min du'a'in nabi sallallahu alaihi wa sallam, yana daga cikin addu'an manzon Allah tsira da amincin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke yawan yi, manzon Allah yakan ce Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika, ina neman tsarinka, min munkaratil akhlaq, daga munanan miyagun ɗabi'u, wal ahwa, da sarrai. Kun san sarrai bala'i ne. Idan mutum sarrai ta shige shi, to ya samu cutan da sai yayi da gaske zai iya zuwa aljanna. Abubuwa biyu ne dama ke halaka mutum, halakan da shi da tashi sai in ya daina. Na farko ash-shahawat, sarrai, ash-shubuhat, da cikurkuɗa wani abu ba addini ba mutum ya kai da sunan addini. To wannan na biyu shine al-ahwa, sarrai ɗin nan matsalan shi ya sudda anil haq, yana hana mutum karɓan gaskiya.
In dai mutum na da san rai, in za a kwana dubu faɗa masa gaskiya ba zai ɗauka. Kun fahimci maganan ko? To ba abin da ke maganin shi sai tsoron Allah. Duk mutum ya ƙoƙari ya zamto mai tsoron Allah, ba san rai ba za ta shige shi ba. Allah ka ba mu iko. Wal a'mal kuma ya ce Allah ina neman tsarinka daga munanan ayyuka waɗanda suke marasa kyawu. Qala al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri ɗaya ne daga cikin magabata, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa innahum, su mutane masu saɓan Allah da kuke gani, in taqatta'at bihimul bughal, inda za su hau alfadarai na alfarma su rinka yin wani kuka irin kuka na kasaita, kamar dawakai akwai kukan da in doki yayi kai ka wannan kuka ne na koshin lafiya. Mun gane ko? Wa hammalajat bihimul baradin, sannan jawakai ko alfadaran da suka hau hammalajat su rinka tafiya na takama da su. Albarazin irin dawakan ma da suka hau su zanto dawakai ne irin wanda odansu aka yi ba na Larabawa ba ne aka shigo da su karashin Larabawa, su ne albarazin din. Kamar yanzu mota ce a ce importing ɗinta aka yi, odanta aka yi daga ƙasan waje ta shigo musamman. Mun gane ko? To shine yake cewa ka sani ko da kaga masu saban Allah sun hau irin waɗannan abun hawa na alfarma, inna zullul ma'siya, wallahi in dai suna saba ma Allah, wannan kaskanci na saban Allah la yufariqu qulubuhum, ba zai taba barin zukatansu ba. Aballahu, Allah bai yarda ba, illa an yuzilla man asafu, har sai ya kaskantar da duk wanda yake saba mishi. To kaman kenan yau ne a rayuwarmu, kar ka ga mutum ya shiga gida na alfarma, ya hau mota ta kasaita, yana shan iska, yana tafiya sarran shi, wallahi in dai ta saban Allah yake samun dukiyar nan, in dai dukiyar nan yana amfani da ita wurin saba ma Allah ne, watan wata rana sai ya zama abin tausayi a idan duniya. Ka rubuta ka ajiye, sai dai in ko tuba mutum ne. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa mu nisanci saban Allah. Wa qala Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Mubarak rahimahullah, Allah ya masa rahama, yake cewa ra'aytu dhunuba tumitul quluba, na ga zunubai suna kashe zukata. Yace na ga mutane da mutanen kirki, amma saboda zunubai gashi zuciyarsu ta lalace. Wa qad yurasu dhulla idmanuha, kuma tabbas dawwama a cikin zunubai yana gadar ma zuciya da kaskanci dawwamamme. Wa tarku dhunubi hayatul qulub, dan haka nan ga nasihata, tarku dhunubi, ka daina yin zunubai, hayatul qulub shike sa zukatanka zuciyarka ta rayu. In kana so zuciyarka ta rayu, to ka nisanci saban Allah. Wa khairul li nafsika, kuma barin saban Allah nan shine mafi alkhairi ga rayuwanka, isyanuha, idan ya zanto kana katange kanka daga saba ma Allah. Mun gane ko? In kana so ka samu rayuwa mai alkhairi, to ka nisanci saban Allah. Sabi'aha, abu na uku, anna dhunuba, saban Allah da kuke gani, idza takasurat, idan ce yawa a zuciyar mutum, tsubiya ala qalbi sahibiha, sai ta zo ce yawa ta rufe zuciyar mai yinta. Fa kana min al-ghafilin, sai mutum ya zamto daga cikin gafalallu, ai mai wa'azi ba zai ji ba, ya karanta littafin Allah ko a jikin shi. Kama qala ba'd salaf, kamar yadda wasu daga cikin magabata suke cewa a qauluhu subhanahu wa ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa kalla kalla, kalimatu jazarin, ko kalma ce ta tsoratarwa, a aha kaico, barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Masu sabon Allah da kuka ga zan musu azaba, abin da ya faru shine rana zuciya ne an yi rufi, ko zuciya ce tsatsa, Allah ya yi rufi ko ya haifar da tsatsa akan zuciyarsu, bima kanu yaksibun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na laifuka. Allah ka shiryar da zukatanmu. Qala, wasu daga cikin magabata suka ce huwa zambu ba'da dhanb, ba komai Allah ke nufi da cewa yayi tsatsa akan zuciyarsu ba ko yayi rufi akan zuciyarsu ba, face zunubi da suke aikatawa bayan zunubi, na yanzu daban, na anjima daban. Mutum yayi yanzu, anjima ya ƙara yi. Wa kullama wa kama anna lizunubi atharan, mala ya ce kamar yanda yanzu nan ya kawo mana wasu daga cikin alamomin abin da saban Allah ke haifar ma mutum ne ko, sai ya ce wa ka anna ma lizunubi atharan, kamar yadda fa saban Allah yake da tasirin da yake yi a zuciya, kamar yadda ya faɗa mana a baya, fa inna laha uqubatun, to akwai kuma sakamakon da yake haifarwa. Shin tasirin kawai yake? A'a, akwai result kuma akwai outcome da ake samu idan an saba ma Allah.
Wanda suke waɗannan sakamako ba sa bawa daɗi. Famin ha, daga cikin abin da idan mutum na ta yi zunubi zai haifar masa, akwai zihabul haya, zai tafiyar ma mutum da kunya. Kunya ko ɗabi'an yan aljanna ne. Kunya ba, annabi sallallahu alaihi ya ce imani kashi 70 ne da ɗoriya. Imani ya kasu kashi 70 da ɗoriya. Sannan ya ce kunya ma wani yanki ne na imani. Kun ga ai tun a baya da aka ce kashi 70, kunya ma ai ta shiga ciki, amma dan a nuna maka darajanta sai aka ce ita ma kuma tana ciki, dan ka ƙara gane kunya abu ne ba ƙarami ba. To idan mutum yana saban Allah, kunya kan tafi, ya zamto mutum ba shi da kunya. Allazi huwa mahdatul hayatul qalb, wanda kunyan nan shine babban ginshiki abin da ke bubbugo ma zuciya da rayuwa. In mutum na da kunya, to da sannu zuciyarsa za ta yi kyau. Wa huwa aslu kulli khair, kuma kunya shine tushen duk wani alkhairi. Wa zihabihi, tafiyan kunya, mutum ya zamto bai da kunya, zihabul khairi ajma'uhu, tafiyan alkhairi ne gaba ɗayansa. Yanzu mun kun ga mu yanzu kwa lokacin ma alfahari ake da rashin kunya, ko ba haka ba ne? Na taɓa zuwa unguwan nan na yi ma mata tafsiri da safe, ina komawa gida, kafin in isa gida na ga wani asibiti, wasu yara ‘yan ƙananan yara matasa sun shigo asibitin, sun samu wani yaro yana jinya a watan Ramadana, sun yanyanka shi da wuka. Kuma haka suka fito suna alfahari, suna takama, suna tafiya ɗaya bayan ɗaya, suna buɗe ƙirji suna tafiyarsu. Jinin musulmi a watan azumi kuma abin alfahari, ba kunya ba tsoron Allah. Ya za ka yi da wannan jinin ranar alkiyama? Ya za ka yi da shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya jima wani ciwo da makami ya kashe shi, ranar alkiyama haka Allah zai tashi wanda aka kashe da wanda ya kashe shi. Wanda aka kashe ya shaƙo wanda ya kashe shi, ya ruƙo shi, ya kawo shi gaban Allah. Jini na furza daga inda aka kashe wanda aka zalunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-launu launul dam, kalan jinin kala ne na jini da ka sani, war rihu, amma tunda zaluntarsa aka yi, jinin yana wani kanshi, rihu miskin, kanshi na turaren almis yana ba da filin alkiyama. Haka zai shaƙo wanda ya kashe shi ya kai shi gaban Allah ya ce ya rabbi salhu lima qatalani, ya Allah gashi shi ya kashe ni a duniya, tambaye shi laifin mene masa ya kashe ni. Daga nan sai Allah ya hukunci da adalci, ranan ne ko ido zai raina fata. Da haka mutuban mu Allah. Wa fi sahih, ya zo a cikin ingantaccen hadisi anhu daga annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, yake cewa alhaya'u khairuhu, alhaya'u khairun kullu. Kunya da kuke gani, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce alkhairi ne gaba ɗayansa, babu wani abu sharri a cikin kunya. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi a wani wurin ya ce inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula, yana daga cikin abin da ya riski mutane na daga maganganun annabawa na farko cewa idan lam tastahi, idan mutum baya jin kunya, fasna ma shi'ta, ka aikata abin da kaga dama, amma kuma ka jira kai ma za a yi abin da aka ga dama da kai. Shine mafhumul mukhalafa. Duk wanda zai abin da ran shi ya so, to kar ya damu in an mishi abin da aka so. Shine abin da hadisin ke nufi. In mutum zai saba ma Allah inda ran shi ya so, to shi ma kar ya bakin ciki da yanda Allah ya da shi. Allah ka kare mu daga zunubi. Na'am baba.
Wannan bayanin da kai, akwai wata baiwar Allah lokacin da fashin da ake yi da ƙarfi yake yi lokacin, ita an ce Allah ya ba ta dukiya, tana da kaya na kawa. Kasan a lokacin ana tafiyar da ya sami ɗan fashi ne na ƙarfi ne ya kashe, ya tafi wannan dukiyar ta tana nan hanyar Kunci nan hanyar Shuwaci, ya kashe ta. To inda ya kashe ta ɗin a nan aka yi mata kabari.
Allah sarki.
Akwai wata hanya da Obasanjo a hanya, kabarinta a nan aka rufe ta. To inda aka rufe ta ɗin nan, komai na jikinta yana nan da jininta da komai.
Gaskiya ne.
To lokacin da za a yi wannan hanyar ne aka cire ta daga wannan gurin, aka canja mata guri.
Aka canza mata wuri.
An ce har an yi masallaci a gurin Kunci local government.
Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah.
Duk wanda ya kiyaye Allah, Allah yana kiyaye shi. In Allah ya ga dama zai iya ba mutum kariya a raye da lokacin da yake jikinsa ma bayan ya mutu har a filin alkiyama. Wannan ba abun mamaki ba ne. Ya faru a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Amr bin Jamuh, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shi ko Amr bin al-As, wanda daga cikin waɗannan Amr din akwai wanda ya rasu har sai shekara 60 bayan rasuwansa, lokacin Sayyidina Uthman, an zo ana haƙa wuri za a gyara, aka haƙo gefen kabarin shi, aka ga jikin shi, hatta jinin da lokacin da aka kashe shi gashi nan a jikin. Shekara 60 har da wani abu. Wanda ya faru a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam abun mamaki ba ne. Sannan hatta a wannan lokacin Allah na ma wasu irin wannan. Ba yana nuna aibi ne dan mutum ya rasu jikinsa ya rididdige ba, wannan ba aibi ba ne, kuma baya nuna cewa mutum bai samu rahaman Allah ba. Mun fahimci maganan ko? Amma in Allah ya so yakan ba wasu kariya hatta a jikunansu bayan sun rasu. Wannan falala ce ta Allah ke bayarwa ga wasu waɗanda ya so. Ina fata mun fahimta. Yayana ya rasu banda wannan Ramadan din, wancan Ramadan da ta rasu. Ni na daga cikin wanda muka sanya shi a cikin kabari da hannuna. Lokacin da bayan mun rufe shi, mun gode ma Allah ya mutu da kalmar shahada. Bayan mun gama rufe shi, da muka tashi ina tambayan, muna tattaunawa da wanda suke haƙa kabarinsa, sai na ce mishi na ga makabartan ta yi saurin cika ba kamar yadda na sani ba. Sai ce na bayan gidan sarki ne babu wuri, aka dawo nan gaba ɗaya. Ya ce don sun je gyara kaburburan da suke bayan gidan Sarkin Zazzau. Sai ke gaya mu akwai mahaifin malamin mu Malam Abdullahi Abba, duk kun san shi, makaranci Alqur'ani. To mahaifinsa ma'abocin Alqur'ani ne na yankan shakku, Alhaji Abba Ma'aji. Ya ce wallahi daga ciki, yana daga cikin mutanen da suka rasu kusan shekara 30 baya, dan shi duk kusan kaburburan da ke wurin na ya san su tsohon. Ya ce wallahi sun ga gawan shi ba abin da ta yi, haka suka ƙara gyara shi suka rufe shi. To Qur'ani zai iya ma mutum wannan hidima, gaskiya imani zai iya ma mutum wannan kariya, ba matsala ba ne. Kai dai ka nisanci sabon Allah, ka luzumci biyayya ga Allah, ka gani jikin mutum ya rididdige kar ya rididdige, rahama dai Allah zai ma bawansa. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan bishara ce da Allah ke yi ga wasu ɗaiɗaikun muminai. Mu ma Allah ka sanya mu zamto abin bishara ga sau na bayan mu. Ina ne? Saniyan ko abu na biyu, annaha tasda'i nisyanullahi. Saban Allah daga cikin result da sakamakon da saban Allah ke haifarwa, yan tasda'i takan janyo ma mai yin ta nisyanullahi, Allah ya kyala mutum. Dan ba za ka jingina nan nisyan mantuwa ne, amma Allah ya kore ma kansa mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Na haka in zaka fassara sai ka ce kyalewa, yakan janyo Allah ya kyala mutum. Kun fahimci maganan ko? Li abdihi, Allah ya kyala mutum, wa tarkihi, ya rabu da shi. Wa takhliyatuhu bainahu wa bain nafsihi, Allah ya kyala mutum da karan kansa. Duk ko wanda Allah ya ƙyale shi da kanshi ba zai tsira ba. Duk wanda Allah ya bar shi da wayan shi to halaka zai yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk safiyan duniya bayan sallar asubahi kafin fitowar rana, daga cikin addu'o'in da yake yi na safiya yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Muhalli shahid, ya Allah ya rayayyen da mutuwa ba ta riskan shi, rahamanka muke neman agaji da ita. Ya Allah kar ka ƙyale ni da iyawa na daidai da kiftawan ido. Domin me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san duk wanda aka ƙyale shi da kanshi halaka yake, ba za ka iya riƙe kanka ba, sai dai Allah ya taimake ka. To duk mai saban Allah yakan janyo Allah ya zara hannunsa a cikin al'amuransa, ya ƙyale shi da iyawan shi, kuma wallahi mutum ba zai ci nasara ba. Allah ka tsare mu. Wa shaytanihi, ya kyala mutum da shaytaninsa. Mala ya ce wa hunakal halaku, a wannan lokaci ne ko mutum zai halaka. Duk wanda aka bar shi da kanshi to shikenan. Alladhi la yurja ma'ahu najatun, irin halakan da in ba tuba mutum ba, ba a fatan ma zai dawo. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ku wanda ka ba da gaskiya da Allah ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, kowace rai ta duba ta game ta aikata dan gobe alkiyama. Wattaqullah, ku faji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah masani ne game da duk abin da kuke aikatawa.
Wala takunu, kuma ni Allah ina gaya muku, kar ku kuskura ku kasance kallazina nasullaha, kaman wanda suka manta da Allah, fa ansahum anfusahum, sai Allah ya ƙyale su da kawunan. Kun gane ko? Mantawa da Allah, mutum zai aikata abu ba zai tambayi me Allah ya ce a cikin abun ba, sai ya aika kawai, sai dai gaban kanshi. Duk abin da akwai umarnin Allah ciki sai ya ture shi gefe, yayi gaba abin shi. In kaga ya waiwayi Allah, to ya ga uwar barin. Yawanci haka rayuwar mu. Kafin mu abu ba za mu tambayi ya Allah ya ce ayi abun ba, sai mun yi. In ba mun yi, sai mun samu matsala, sai a ce a je a tambayi malamai ya abin yake ne. Ya san da za ka yi baka tambaye su ya Allah ya ce ba, sai lokacin da ka ga abu ya dagwalwale sannan ka ce ai kamata yayi. In baka sani baka tambaye su tun kafin kai, sai a ce maka ga yanda Allah ya ce ga, sai kaga kayi nagarta, kayi karko. Waɗanda suka zagaya suka ƙi bin Allah, sai kaga duk sun faɗi, kai kana tsaye. Ai ko dukiya ce, sadaka da sanin me Allah ya ce ai ba ta nakasa dukiya. Yanzu mu ko a zamanin mu na yanzu, dan Allah ko cancanci kadai bai ishe mu darasi ba. Dan Allah cancanci kadai, ba sai an je sahabbai da ayoyi da hadisai ba, dan Allah bai ishe mu darasi ba. Akwai wani dan mace da Allah ya nuna mana da idan mu, bayan Allah suna da yawa, wanda ya ɓoye shi ya san su, amma wanda idan mu ya gani, dan Allah za mu iya fito da kaman wannan mutumin a nan kusa? Dan Allah, wallahi a shekaran jiya ake gaya mu, ake nuna mu filaye ya siya guda 5,000, fili 5,000 fa, 100 by 50 full plot guda 5,000. Wallahi aka canjin ya raga ma malamai da talakawa gaba ɗaya, haka ya rabar musu. Haka ne ko baba? Gashi nan ga baba a gaba na ce tabbas an yi haka. Wannan fa ɗaya ne daga cikin alkhairansa 100 da ba za su kirgo ba. Amma dan Allah ya mutu da talauci, har ya mutu an rasa abinci a gidan shi, ƴaƴan shi sun kun gansu suna bara suna neman abinci a hanya. Allah ne ya tsare mai dukiyarsa. Wayanka zai kai ka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu muke raba arziki mu ba mutum gwargwada abin da muka so mu ba shi a duniya. To da ka kai haƙuri ka bi Allah, in dai rabanka ne wallahi za ka samu a cikin bin Allah. In ba rabon mutum ba ne, ko ya saba ma Allah zai samu shi. Allah ka ba mu halal, ka kuma raba mu da talauci. To shine wannan Allah ta'ala ya ce dan mutane sun manta da Allah sai ƙyale su da iyawansu, ulaika humul fasiqun. Waɗannan wanda suke mantawa da Allah su yi gaban kansu su ne mutane fasikai, inji Allah. Salisan, abu na uku, annaha tuzilu ni'am. Duk mai saban Allah daga cikin sakamakon da zai jira shine ya jira saban Allah nan tuzilu ni'am, tana gusar da ni'iman da mutum ke ciki, wa tuhillu niqam, ta saukar ma mutum da uquba. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma asabakum min musiba, duk abin da kuka ya same ku na musiba da jarabawa, fa bima kasabat aydikum, sakamakon abin da hannunku ke aikatawa ne, wa ya'fu an kathir, wai dan ma Allah na yafe muku da yawa ne. Da a ce duk laifin ku sai Allah ya kama ku da shi, to da ba ma haka ba. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce zalika bi anna Allah, haka al'amari yake, Allah madaukakin sarki lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin, Allah baya sauya wata ni'ima da yema wasu bayi na ni'ima ko na jin daɗi ko na lafiya, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su suka canza ni'iman da kansu, suka daina bin Allah, shi ma a lokacin ya cancanci ya canza wannan ni'iman ya musu wani abin da ba shi ba. Amma in dai za a ci gaba da bin Allah, to za a ci gaba da samun ni'iman Allah. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah baya canza abin da ke wurin mutane na lafiya da suke da shi da ni'ima, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai idan su ne suka canza da kansu. Kila sun daina yin sallah akan lokaci, kila sun daina fidda zakka, kila sun daina taimakon addinin Allah. Shi ma Allah shikenan, dama abin da ya haɗa ku da shi bauta ne, kuma ba a bautar sai ya janye. Mun fahimci maganan ko? Ko zai yi mutum bai zuwa aikin gwamnati kuma ya ce gwamnati ta bashi albashi? Ai ba zai, hankali ma gairu maqul, hankali ba zai ɗauka ba. To ku fa ala zalika faqid, ku auna akan wannan shi ma. Zai yiwu mutum bai ma Allah da'a kuma ya ce Allah ya mai abin da yake so? Kaga ba zai yi ba. Ina fata mun fahimci wannan. To Allah ka ba mu ƙarfin gwiwan yi maka da'a. Wannan manganin duk sun sara zukatan mu ko? Sun yi kyau ƙwarai da gaske. Dan idan haka shine alaman za mu gyara, alaman za mu canja.
Kuma abubuwan da malam zai kawo a gaba za ka ci kuma sun saka karsashi da ganin bari a yunkura ai. Dama kuma wannan shine usulubi mai kyau. Idan yanzu duk mutum ya gama jin lallai hakan, to yanzu ya za a yi? Shine duk tunaninmu. Ya za a yi, yanda za a yi yana nan a gaba, za ka gansu abubuwa ne masu sauƙi ga wanda Allah ya sauƙaƙe mishi. Allah ka sauƙaƙe mana. Ci gaban bayani ma ne cewa qala ta'ala, Allah wani sarki ke cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mun fassara. Wa idza arada Allah biqaumin su'an, idan Allah ya nufin ya shafi wasu mutane da wata cuta, fala maradda lahu, ba wanda ya mai da wannan cutar. Wa ma lahum min dunihi min wal, sannan mutane ba su da wani wanda yake a majibinci da zai taimaka musu. Walaqad ahsana alqa'il, mala ya ce haƙiƙa wanda yayi wannan baitoci da za mu karanta ya kyautata bayani. Me yake cewa wanda har malam ya ce ya kyautata? Shine abin da wa'azi ne mai girma ga abin da yake faɗa. Yace idza kunta fi ni'matin far'uha, idan ka wayi gari ka ganka a cikin wata ni'ima ko mulki ko dukiya ko lafiya ko ilimi ko menene Allah ya baka, far'uha, ka kiyaye wannan ni'iman, kar ka yadda ta sukuce maka. Fa innal ma'asi, domin saban Allah, tuzilu ni'am, tana sa ni'ima ta gudu. Ka kiyaye ta, kakka biye ma saban Allah da wannan ni'iman, domin saban Allah na sa ni'iman ta tsere. Wa huttuha bi ta'ati Allah, ko wa huttuha bi ta'ati rabbil ibad, ka kewaye wannan ni'iman kai mata katangan ƙarfe ta hanyar ibada, bauta ma ubangijin bayi. In kana so kar ta gudu, kai mata katangan ƙarfe da bautan Allah. In kana bauta ma Allah, za ta katange maka wannan ni'iman, ba za ta tsere ba. Fa rabbul ibadi, domin ka sani ubangijin bayi wanda shine Allah, sari'un niqab, mai tsanan mai saurin kamu ne. In ya so ya kama mutum nan take. Babba Fir'auna shekara 40 yana saban Allah da tsoriya ba, amma tsakanin awa guda Allah ya sa ruwa ta ci shi ya zama tarihi. Mun gane ko? To shine malam ke mana abin nan a nan. Rabi'an, abu na huɗu daga cikin sakamako da saban Allah ke haifarwa shine annaha taslubu sahibuha asma'ul maliki. Saban Allah tana kwabe ma mutum sunan yabo, tana cire ma mutum tufafin mutunci na yabo. In mutum yana saban Allah, duk wani tufafi da ke rufe mutum a rinka yaban shi, a faɗi alkhairi a kan shi, saban Allah ta zo ta tsiraitar da shi. Wa sharaf, da matsayi, inda yana da matsayi, in ya jimri saban Allah sai kaga duk mutane ba su ganin matsayin mutum. Haka za ta ƙyale shi? A'a. Wa taksuhu asma'u azzammi, za ta zo ta sa mai kuma sunan zargi. Da an zo ana magana aka ce wane na cikin sha'anin, sai a ce kai, to za ga dai in an samu wani sha'anin a waiwaye mu, amma wane wane na cikin abu, to da jin abin nan ma dai ba gaskiya cikin shi, ko ba haka ba ne? Akwai wanda da an fara ta kai ba dattijo ba ne, ni ba zan shiga wannan harka ba, ku je ku nemi wani. Me ya haifar? Alhalin da mutumin ƙwarai ne, saban Allah da yake. Aure wannan mutum ne wata a ce kai baka je gidan dattaku ba, kar in ƙara jin ka gidan nan, ko sai dai ka sa wasu su je maka, ni ban zuwa gidan da kaza da kaza. Din me ya jawo? Saban Allah. Inda nagarta ne fa sai kaga ana gogoriyo, kowa na Alasan barka, kowa na so a yi da shi, har ka ji ana alatsai da mu shaidun tsaye. Ko ba haka ba ne? Haka ne. To shine sai malam yake cewa idan mutum yana saban Allah, za ta cire mai duk wani suna na yabo, ta sanya masa abu na kaskanci, wasigari, da karanta. In aka ce karanta abu ne mara kyau ko? Fataslubuhu ismul mu'min, ta cire ma mutum sunan da a ce da shi mu'min, albarri, mutumin kirki mai da'a, wal musin, mai kyautatawa, wal muttaqi, wanda ake ganin shi da alaman tsoron Allah, wal muti, wanda ake ganin shi mai tsananin bin Allah. Daga ranar in mutum ya jimri saɓon Allah, sai ta mai taksuhu, ta sa masa tufafi ismul fajir, a rinka ce mutum kai wani fajiri, wal asi, wani ai kai wani akwai sabo, wal mukhalif, a ai duk wani abu da Allah ya ce to sai wani ya saba mishi. Kun fahimci maganan ko? Wal musi, da munanawa, wal mufsid, ka rinka sa mutum sunan cewa ai kai wani mabarnaci ne, wal khabith, ko a ce kai wani ai tababbe ne. Kun ga wannan duk abu ne mara kyau. Duk da mu a shari'a bai kamata ko mutum na laifi mu rinka jifan shi da waɗannan sunayen ba, amma bayan da ka iya da mutane, bai kamata ka ga mutum ko yana aiki ka kira shi da sunan ƙarara ka jefe shi haka da shi ba. Abin da ya kamata ka yi masa nasiha, sannan kuma ka roki Allah ya shiryar da shi a bayan gidan shi. Wannan ita ce yan uwantaka ta addini.
Mun gane ko? Amma mu nan tsoratarwa muke, kar mu yadda mu kai matakin da har za a ce wai ana tunanin a rinka mana wannan addu'a. Allah ka kuɓutar da mu. Fa hadhihi asma'ul fusuq, waɗannan sunaye ko in mutum ya bari aka fara kiran shi da su, sunaye ne na fasikanci. Gashi Allah na cewa bisa ismul fusuq ba'da al-iman, tir da suna na fasikanci alhalin mutum ya kasance mai imani. Wai fa matsaya nake ta nema, to na kusan samu insha Allah ko. Khamisan, abu na biyar, annaha tamhaqu barakatul umur. Saban Allah daga cikin sakamakon da mutum ke samu in yana saban Allah, tamhaqu barakatul umur, tana shafi albarkan shekaru, wa barakatul rizq, da albarkan da ke cikin arziki, wa barakatul ilm, da albarkan da ke cikin ilimi. Ko ilimi mutum ke da shi ya jibli saban Allah, sai an da ba a ganin shi bakin komai. Mun fahimci wannan ko? To Allah ka tsare mana mutuncin mu dan tsarkin sunayenka. Wa barakatul amal, tana shafe albarkan da ke cikin aiki, wa barakatul ta'a, tana shafe albarkan da ke cikin da'a da mutum ke yi. Wa bil jumla, abin da dai ake so ka fahimta a jumlace ya kai mai karatu, fa dhunub, zunubai fa tamhaqu barakatud din, suna shafe ma mutum albarka hatta na addini. Kun san ko ni'iman addini ya fi komai. Wa duniya, suna shafe ma mutum albarkar rayuwa na duniya. Fala tajidu aqalla barakatin, ta yanda zaka ga mutum bai da koda mafi ƙarancin albarka fi umrihi, a rayuwarsa, wa dinihi, da addininsa, wa duniyahu, da addininsa, mimman asalla, matukan dai mutum na daga cikin masu saba ma Allah. Wa ma muhiqqatil baraka, babu abin da ke shafe albarka min al-ardi, a ban kasa, illa bi ma'asil khalq, sai saban Allah da mutane ke yi. Kun yarda? Halin da muke ciki, zunubanmu sun fi taimakawa muka shiga halin nan fiye da duk wani abu da kuke tsammani. Ko ba ku yarda da wannan ba? Gaskiya ne a fili. Wallahi duk halin da kuke ganin muna ciki, ko akwai wani dalilin hana ƙarya, to wallahi zunubanmu dai sun fi zama babban dalili fiye da duk wani dalili da ɗan adam zai tunani. Shine jigo ƙwarai da gaske baba, shine jigo. To Allah ya ba mu ikon gyarawa kuma Allah ya yafe mana. Qala Allah ta'ala, Allah wanda ke sarki yake cewa walau anna ahlal qura, inda a ce manya-manyan alkaryu na kafirai a wancan lokaci, amanu, sun yi imani, wattaqau, sun ji tsoron Allah, la fatahna alaihim barakatin minas sama, wallahi da mun buɗe musu albarkatai daga sama, wal ardi, da ƙasa. Albarkatai daga sama, za a saukar da ruwa wanda zai fitar da tsirrai, mata allakum wa li'an'amikum, ruwa mai albarka, damina mai albarka, wal ardi, a ba ku arziki na ban ƙasa, zinariya da gwalagwalai da man fetur, sannan da dabbobin ku su yi albarka, su gonakin ku su yi albarka. Walakin, sai dai da matsalan take, kazzabu, mutane sun karyata Allah, fa akhadnahum, sai ni Allah na kama su, bima kanu yaksubun, da laifin da suka aikata. Kun ga Allah ya ce da an yi imani an yi abin da yake so, da ya saukar da albarka, amma an saba mishi, sai mene? Sai kama abin, sai kama mutane. Da gaske abin da ya sa ne muku wancan maganan, ku ɗauki misali guda ɗaya, mu dawo nan kusa kusa da mu don mu fi jin abin a jikinmu, ba aya ba hadisi. Za ku iya tuna wasu watannin baya akwai yaro ƙarami da ya fito a garin Zaria zai je Islamiyya, aka kama shi aka kai shi kan bola, aka kwakule masa idanuwa guda biyu. Kun tuna an yi wannan? Ba a cikinmu ba ne, ba yaranmu ba ne, ba ƙabilanmu ba ne, ba mutanenmu ba ne. Me yasa suka yi? Tsafi za su yi, tsafi za su yi, tsafi za su yi. To ku kalli wani abu ɗaya, yaron nan da aka cire ma idan nan, bayan sati 2 na karanta a asibiti gashi na da bandeji, yake ce ma mahaifiyarsa, mama, ta ce na'am, ya ce buɗe min idona, ina so in ga baba. Bai san shi da ganin baban shi sai a lahira. Ka gani ko? Allah ya saka da alkhairi. Ina jin daɗi na faɗi magana in samu wani ya goyi bayan. To yanzu abin da nake so ku gane, buɗe min ido na in ga baba, haka fa yaron ya faɗa.
Saboda uban ya saba yana ba shi.
Ya saba yana ba shi sweet in za su makaranta.
Ran nan bai zo da sweet ɗin ba. Ya ɗauki kuɗi ya bashi. Shi ne aka ce ya je gurin kakar ya raka shi. Ya je isu.
To kun ga, kun fahimci maganan ko? To ni abin da nake so mu ɗauka na darasi shine, Yanzu ka kaddara kai ne alkali aka ce kai hukunci a wannan mutum, wani irin hukunci za ka yi mishi? Kun gane magana? To ashe yanzu idan Allah ya kama mu da irin masu laifin nan, kuna ga Allah ya yi laifi? Zunubai ne. Allah ta'ala ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata musiba da in na tashi turo ta wallahi har mutanen cikin ku ba za su tsira ba. Haka Allah ya faɗa. Ku ji tsoron musiban da in ta tashi zuwa har wanda ba su zalunci ba cikin ku sai ta shafe su. Haka Allah ya faɗa. Shi yasa in kuka ga malamai na karantarwa suna wa'azi, ku karfafe su, ku taimake su, saboda duk masu karantar da mutane addini tare ma mutane fitina suke yi, duk da cewa mutane su kuma ba sa son su, amma da sun san alkhairin da suke kawo musu da fitinan da suke tare musu wurin Allah, wallahi da sai sun taimake su fiye da duk wani mutum a ban ƙasa. Ina fata mun fahimci wannan. Jama'a, bana so ina wuce awa 1 wurin karatu, minti 5 ya rage mana mu samu wuri mu tsaya. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Saban da aka yi shi yasa Allah ya kama mutane da zunubansu. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, wannan hadisi yana da matuƙar kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ruhal qudusi nafasa fi raw'i. Haƙiƙa mala'ika Jibril ya yi busa ya gaya mu, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya gaya mu annahu lan tamuta nafsun. Allahu akbar. Babu wata rai da ajalinta zai saukan mata Allah ya ɗauki wannan ran hatta tastakmila rizqaha, har sai Allah ya cika mata arzikinsa. To dan me zaka ci haram? Dan me zaka je kai saban Allah? Ga Allah na faɗin wallahi ba za ka mutu ba sai ya baka complete arzikinka. To dan me zaka tada hankali ka je kana nema ta haram? Ga shi Allah yayi alƙawari. Allah ya taɓa saba alƙawari? Lokacin fitowar rana ya taɓa yi kun ga rana bata fito ba? Kun taɓa ganin sama ta kece ana mata faci dan ta gajiya? To wanda bai gajiya a wannan ba shine zai gajiya dan ya baka arziki. Kun fahimci magana? Baka buƙatar haramun kafin ka samu alkhairi. Haƙuri kawai kake buƙata. Haƙuri shine babban abin da musulmi ke buƙata. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata wurin nema, kar ka zama malalaci, kar ka zama ce ma zaune, kar ka zama mai matacciyar zuciya, tashi ka kyautata nema, lokaci na yi Allah zai baka. Fa innahu la yanalu ma inda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ku sani ba a samun abin da ke wurin Allah illa bi ta'ati Allah, sai ta hanyar yi ma Allah da'a. Wa inna Allah ja'ala ar-ruha, haqiqa Allah wanda ke sarki ya sa ar-rauha hutu, Allah ya sanya hutu wal farh da farin ciki fi riba, a wurin yarda da abin da Allah ya baka. Kana nan kana kallon wani miloniya ne, wallahi bai da haihuwa, har yanzu bai haihuwa. Shi kuma ji yake da zaka bashi ɗan kaɗai ya baka dukiyar da ya fi son haka. Kun fahimci magana? Ko kuma kana ganin wane su mun rako su duniya ne, je ka gaya ma cututtukan da ke jikin shi ka ji da ƙyar yake bacci. Kai kuma har kana takuwa da kafanka ka zo ɗakin Allah kan ibada. Wani wallahi rabon da ya zo sallah cikin mutane ya fi wata 2, kuma zuciyarsa na san masallacin amma ba lafiya, ba lafiya. Wani ko ƙofar gidansa bai iya zuwa, ga dukiya. Kai ko an baka imani, an baka lafiya, har kana iya fita ka nemo, ga haihuwa jininka kana gani. To me kuma kake jira? Me arziki kuma? Duk abin da za a yi ma ɗoriya ne, duk abin da za a yi ma, amma in dai arziki ne wallahi an baka. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani yarda da abin da Allah ya baka, wal yaqin, da yarda da cewa Allah ke azurtawa. Duk abin da kaga ana yi Allah ne ke yin, wani bai da tasiri a cikin sa. Na'am baba.
Wannan kamar sati 4 na tafi
Asibiti.
Kai da mai arziki ne. Wasu a nan sun san shi. Amini na ne sosai, amma ya yi jika.
Allah sarki.
Kuma Allah ya haɗa jini na da shi. Muna zaune haka ga gadon shi. Ya ɗauko kujera ya ce mun zaunawa ne. Aka yi riƙe hannuna har muka baro shika.
Yana riƙe da hannuna, yana ce min, "Na gode, na gode, Allah ya saka da alheri."
Allah sarki.
Ni yanzu kar ka daɗin da nake wannan addu'a da kake yi.
Eh, gaskiya ne.
Amma Allah ya mishi rasuwa.
Gaskiya ne. Allah.
Yana aka
Allah ya gafarta mishi.
Yake ce mun, addu'an nan da kake yi, wallahi ita nake.
To kun fahimci Kun fahimci abin da nake faɗa ko?
Jin daɗi a cikin
To wannan shine ai, in dai Allah ya ka musulmi fa ka gode ma Allah. Wallahi ka gani iman musuluncin nan ba abin da ya kai shi. Rashin sanin menene musulunci ya sa mutum yana musulmi yake wasa da lokacin shi. Wallahi. Amma da ka fahimci musulunci a haƙiƙanin fahimta, da mun fahimci musulunci a haƙiƙanin fahimta, wallahi azim da ba za mu taɓa sakaci da al'amarin musulunci. Annabi manzo na fatan a kashe shi a yanayin da muke ciki. To me kuma me kake jin alkhairin da yafi wannan? Kuma Allah ya ɗauko maganan ya kawo mana. To kun ga aikata abu ya samu. Mu je mu samu wuri mu tsaya. Malam yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa waja'ala al-hamm wal huzn, annan Allah ya sanya damuwa da bakin ciki fi shakki wa sukut, a cikin shakka mutum ya rinka jin anya Allah zai wa sukut, ko mutum ya rinka fushi, me yasa wanda ya fi ni abun nan, na fara ina kasuwan nan, na fara kasuwa jiyaran nan ya zo ya ko mun fara aikin nan yanzu dan me da a ce kaza wane ya samu kaza wane ya kaza. Wannan duk kakka damu. Kai ma in ka natsu minti 2 yayi yawa zaka ga wani abin da Allah ya baka shi ma bai da shi, kuma yana son abin bai samu ba. To sai me? Ko ba shi kenan ba? Yawwa. To ina ganin gaskiya mu tsaya a nan, ba nan ya kamata mu tsaya ba, amma dai bana so ina yin karatu yana wuce awa ɗaya. A yi haƙuri ƙwarai da gaske, saboda mata da tsofaffi yawanci ni na la'akari da su idan na zo karatu, sai mai haƙuri mu tsaya a nan. Gobe in Allah mai kowa mai komai ya kai mu, in mun zo za mu ɗora. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Abinda muka yi kuskure Allah ya sarki ya fi mana. Subhanakallah. Na'am, ban ji ba. Gobe masallacin hakimi sai mana haƙuri mu zo nan mu ɗora. Eh, saboda ina so mu kammala littafin ne cikin kwana 5 ko 6. Gashi 6 ba mu yi ba. A ka'ida gobe muna karatu ne a masallacin ƙofar fada mai girman hakimi duk ranar talata, kamar yadda kuka sani duk ranar talata a can muke karatu. To gobe kuma talata ko akwai littafin da muke yi a can, amma dai ina mika kokon barata a yi haƙuri mu zo nan mu karasa littafin nan, tunda abu ne na lokaci, in an gama shi shikenan, an gama shi za mu koma da darasinmu na can masallacin insha Allah ta'ala. Ina ganin wannan yayi ko? Eh, na'am. Baba ya ce to ai ba a rubuto ko ɗaya ba jiya. So wallahi na manta kuma ban ga takaddan ba, zan duba littafin, ayi haƙuri, ban san inda na sa shi ba. To eh, ina son tabbatar da zan duba insha Allah. Amma dai na ba da shawara wanda ya rubuta in yana kusa ko lamban waya ta karɓa sai a sake tura min ko ta sako message in duba. Zan duba insha Allah, in na gani gobe zan amsa in Allah ya yarda, amma dai ban duba wancan ba gaskiya insha Allah. Na mala Adam akwai magana? To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.